Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce, "Assalamu alaikum. Da fatan na tarar da ku cikin ƙoshin lafiya." Mayan Imalu ya ce, "Na san za ku yi mamakin dawowata da wurwuri, to hakan ya biyo bayan yadda na ga ana neman ƙarasa 'yan ragowar tarbiyyar da ta rage wa matasanmu ne bayan magabata sun yi mana sakiyar da ba ruwa. Na san a wannan lokaci bana buƙatar baku labarin ɗan kamfai da yadda kasuwarsa ke ci a tsakanin matasan wannan alƙarya, wanda ni a wajena wannan ɗabi'a ce ta rashin ɗa'a da tsantsar rashin daraja, wadda ta samo asali tun zamanin wasu cikin iyaye da kakanni da suka yi sharafi a wannan da'ira. Man Imalu ya ce, "Na zo ne domin fayyace labarin jiya da kuma yadda ɗan barsa ta dasa mana siyasar tumasanci da rashin ganin girman na gaba, wadda muke girbe mummunar yabanya a rayuwarmu ta yau. Domin kun san an ce tarihi baya da rangwame ko tausayi ga kowa, hakanan babu yadda za a yi ka shuka albasa kuma ka girbi dawa." A cewar Imalu, can zamanin jamhuriya ta biyu an yi wani jagora a wannan taraka, ya yi sharafin kyawu da alfahari da wannan zubin halitta da Allah ya bashi, yakan ma bugi ƙirji cewa matan aure na abokanan hamayya har kwalliya suke yi da hotunan sa a ɗakunansu. Hasali ma har wani kirari ake yi masa wai kafi naira kyawu. Man Imalu ya ce shi wannan jagora in dai ta fuskar nagarta ne a mulki ya kai makura, domin za ka iya cewa shi ne ya aza harsashin duk wani aikin raya ƙasa da waɗanda suka biyo bayan shi ke kwaikwayo har zuwa yau. Amma fa in dai a fagen kalamul kabihi ne, to shi lamba ɗaya ne, domin a zamaninsa aka ƙirƙiri wani shirin siyasa da sunansa ke kama da abin da ake yi a da'irar 'yan caca. Ya shahara wajen yayata lafazin uban kuturu yayi kaɗan, kuma fatin a wancan zamani da akalla kana iya cewa shekaru wajen 47 zuwa 50 kenan da suka gabata. Wannan jagoran matsakaiciyar taraka, Imali ya ce hatta tsohon uban gidansa bai tsira daga munanan kalamansa na rashin da'a ba. Bayan sabanin siyasa ya shiga tsakaninsu kenan. Ban manta ba, na karanta cikin tarihi irin na kunne ya girma kaka, akwai wani jawabi da ya gabatar zamanin da aka samu ɗumamar yanayi a tsakanin siyasar 'yan zamiya da masu kafaffiyar aƙida. Sai da ya yi wa mai gidansa wankin babban bargo har ma 'yan baya suka kwaikwaya, domin ya yi masa gugar zana da cewa tsohon banza ya tara mutanen banza yana gaya masa zancen banza. Man Imalu ya ce wannan ta'asa da koyawa matasa saƙa da mugun zare ana iya cewa ita ce matasan wannan zamani suka yi gado sakamakon ɗabi'un jagororin da suka ɗora su akan layin rashin dattako, domin a tsakanin jagororin wannan taraka da suka biyo bayan kafi naira kyawu an samu wani jagora da shi ma ya fake da farin jinin guguwa irin ta matasa, ya riƙa yaɗa fasadi da kalamai na rashin kunya a tsakanin matasan da suka yi imani da siyasarsa. Malu ya ce shi wannan jagora shi ake yi wa lakabi da jagora Alfa a yau sakamakon ɗabbaka aƙidar ni kaɗai gayya ko kuma yadda na dama dole haka za a sha. An yi zamanin da aka riƙa yi masa kirari na taka duk wanda ya ga dama, komai girmansa, komai kuɗinsa ko mulkinsa kuwa a wannan alƙarya. Kwatankwacin dai wancan jagora na baya da aka ce shi har sarkin gargajiya sai da ya taɓa dakatarwa tsawon watanni 6 baya ga gasa musu baƙaƙen maganganu da suka riƙa haifar da rashin ganin girman rawani a wancan lokaci. Manyi Malu ya ce baya ga maganganu na rashin daraja da jagora Alfa ya siffanta da su a aikace, ya sa an ci mutuncin wasu manya, kuma daga cikinsa har da tsaffin iyayen gidansa, domin a wannan karni ya sa yaransa suka cire wa wani tsohon mai gidansa hula suka diddungure masa kai ba tare da ganin girman furfurar da ke kansa ba. A wannan karni ya sa yaransa suka cire wa malamin addini hula suka yi masa ihu da wulakanci. A wannan karni ya sa yaransa duka suka riƙa sukuwa da zamiya akan malaman addini tare da keta alfarmar duk wanda zai ce musu su gyara. Ko me yasa hakan? Saboda da kansa ya ba su lasisin cewa idan malaman addini ba su daina shiga huruminsa na siyasa ba, to za su sa yara su hau mambari su ɗuɗɗura musu a shari'a. Kai duka dai a wannan karni zamanin giyar mulki ta bugar da shi, ya hau mambari ya riƙa kiran inkiyar sunan mahaifiyar abokin hamayyarsa ta siyasa a wancan lokaci, ya danganta ta da wani lemon kwalba, cewar matasa su ɗauki wannan lemo su yi abin da ba sai na faɗa ba. Amma ba a ji an yi masa ca ana yin tur da Allah wadai da wannan rashin da'a ba. Man Imali ya ce bayan tafiyar jagora Alfa a wannan alƙarya muna ji muna gani, shi ma jagoran taraka da ya gaji buzinsa, wato gugan ƙarfe, ya tattara manyan masu mutunci da suke da 'ya'ya da jikoki, ya kira su da dattijan Wukari kawai saboda sun soki manufarsa ta mulkin siyasa.
Man Imali ya ce yanzu bayan raba layin siyasa na zahiri tsakanin jagora Alfa da mai marzazare a matsakaiciyar taraka ta yau, mun ji kalamai na rashin dattako daga dukkanin ɓangarorin guda biyu kafin ta kawo ga wannan mataki da kasuwar ɗan kamfai ta fara ci a yanayi na rashin kunya da rashin girmama al'adar Malam Bahaushe wadda aka san mace da kunya a cikin addinin Islama. A cewar Imalu, hata jagoran matsakaiciyar ciraka na yanzu na je a baki kana nuna kin jinin rashin da'a, amma fa a gaban idanka wani cikin hadimanka ya ringa kundumawa malamai da mutane masu daraja a shari'a duk saboda ya kare mutuncinka a siyasa. A wancan lokaci na yi zaton zan ji ka ce ka sauke shi daga mukamin da ka bashi, amma daga baya sai na ga likafa ce ma ta ci gaba, kaga kenan mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. Ni Imalu, wannan lamari na rashin daraja ma da za a ce a yau mace ta ringa ɗaga ɗan kamfai a bainan nasi tana kalamai na tumasanci sai da ya sanya ni zub da hawaye sakamakon tsinkayi na yadda goben yaranmu masu tasowa za ta kasance. Kuma duk wannan la'akari da tarihi muguwar yabanya ce da wasu jagorori suka shuka mana, kuma a yau muke girbewa muna kuka. Lallai jagorori ba ku yi mana adalci ba kuma ba ku yi wa kanku adalci ba, domin a gabar da za mu ci gaba da sharafin wannan mummunar saƙa da kuka koya mana da mugun zare, hakanan tarihi zai riƙa tuna rawar da kuka taka yana yi muku tofin alatsi ne. Man Imalu ya ce a yanzu dai the damage has been done, in ji Bature. Barna ta riga ta auku, kuma sirrin gaskiyar shine muddin ƙarƙashin waɗannan da ke kiran kansu jagorori ne a yanzu, daga dai irin abubuwan da nake jin suna faɗe a jakin bene na umarni da mummunan aiki don kare musu mutunci. To, bana ce ba dai, amma tun da ba a yanke ƙauna da rahamar Allah, Imali ya ce dole ne mu koma baya mu gyara alwalarmu, domin ko ba a gaya mana ba a yanzu mun san cewa tana da lam'a. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.